Dam dam dam, gabanta ya faɗi. Wayyo! A wani lokaci can da daɗewa an yi wata budurwa mai suna Fa'iza. Fa'iza ta kasance kyakkyawar budurwa ce ga girman kai. Samari da yawa suna rububin son aurenta, amma ita dai kam ta ce ba za ta taɓa yadda ta auri talaka ba sai mai kuɗi, domin kam ita ba kalar talakawa ba ce. Saboda irin wulaƙancin da take yi wa samari idan sun zo wajenta, shi ya sa ma a yanzu suka fara ja da baya da ita. Amma ita ko a jikinta bata damu ba. Bayan wani lokaci sai ta haɗu da wani ɗan kyakkyawan saurayi kuma mai kuɗi sosai, wato Alhaji Sale. Alhaji Sale ya kasance mutum ne shi mai kuɗin gaske, amma kuma akwai wata jita-jitar da 'yan gari suke yi a kan shi. Jita-jitar ita ce, wai idan har ya auri mace ba ta daɗewa take mutuwa. Ko da mutane suka ga Fa'iza tana kula shi, sai suke cewa kwaɗayi ne ya kai ta, wataƙila ma wannan ne zai zama ƙarshenta. Haka dai Fa'iza ta yi ta soyayya da Alhaji Sale. Bayan ta aure shi, yana nuna mata so sosai, amma kuma wani abun mamaki, ba su taɓa kwana a ɗaki ɗaya ba. Daman ita bata damu ba, babban abin da ya fi damunta shine kuɗin shi. Hakan dai suka ci gaba da rayuwarsu, kowa na sabgar shi. Har sai da wata rana tana zaune a ɗaki sai ta ga wani tsoho ya shigo
gidanta a fusace.
Da ganin cewar eh lallai wannan tsohon ya yo kanta ne, da gudu ta tashi za ta rufe ƙofar ɗakin, amma ina, kamun ta rufe ƙofar ɗakin har ya shigo. Da ƙyar ta iya buɗe baki sannan ta tambaye shi, "Malam, me ya kawo ka ɗakina? Don Allah ka yi haƙuri ka fita, domin idan har mijina ya shigo ya ganka to lallai sai ya sa an ɗaure ka." Sai a lokacin ne tsohon ya yi wata irin mummunar dariya mai ban tsoro, sannan ya ce,
"To ai ni ne mijin naki." Sai ta ga fuskar shi ta dawo daidai da fuskar mijin nata, sai ta ga kuma ta koma ta tsohon. Haka dai fuskar shi ta yi ta caccanjawa. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan duk wanda yake so a yi labari da sunan shi ya sa mana a comment section.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo! Sai ta ruga a guje, da ƙarfi ya matsa kusa da ita sannan ya danƙo ta. Bayan ya riƙo ta sai ya ce, "Ha ha ha ha, kwaɗayinki ne ya jawo miki. Ni kam a yanzu zan samu cikar burina. Amma kamun in kashe ki, bari in gaya miki sauran abubuwan da suke kashe sauran matan nawa." Sai ya fara da cewar, daman yawanci duk matan da nake aura kalanki ne, kwaɗayayyu. Gashi kuma a da ni na sha wahalar rayuwa. Masoyiyata wacce na so fiye da komai a duniya ta guje ni saboda kuɗi da kyau. To ni kuma daga baya bayan na gama fahimtar abin da ya sa ta guje ni, sai na fara neman mafita ba dare ba rana. A hakan dai har na samu hanyar zuwa gurin wani kasurgumin boka. Bayan na je sai na gaya mai abin da nake buƙata. Sai ya ce min idan dai har dan wannan ne to kar in ji komai, domin kamar ma buƙatata ta biya ne a halin yanzu. Amma kuma sai da wani sharaɗi guda. Sai na nemi da ya sanar da ni waɗannan sharaɗin. Sai bokan ya ce min sharaɗin shine za ka dinga yin aure duk bayan shekaru 2, sannan kuma za ka dinga bayar da su ga aljanun da suke yi maka wannan aikin. Idan kuwa har kana yin haka duk bayan shekara 2, to lallai arzikinka da samartakarka ba za su taɓa gushewa ba. Amma kuma idan har ka yadda kai kuskure, ha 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 ha. Na ji daɗi sosai a lokacin, sannan kuma buƙata ta biya. A sanda na auri ta farko kuwa bayan mun shekara 2 sai na kashe ta, sannan na bai wa aljanin jininta, sannan kuma na dafa ɗan wani sassa daga naman jikinta kamar yadda bokan ya umarce ni, sannan na cinye. Haka dai na yi ta auren su, sannan kuma duk bayan shekara 2 in yi musu kamar yadda boka ya umarce ni. A halin yanzu da kike ganina, na fi shekara 100 a duniya, domin asalina ba ɗan ƙauyen nan ba ne ma. Na zo ne dai kawai na rufe mawa 'yan ƙauyen ne baki na zauna a ƙauyen saboda ƙauyen ya mun. Amma a cikin ƙauyen nan babu wanda ya san asalina, sannan kuma babu wanda zai iya korata. Kuma sannan har yanzu kamar yadda kike gani ina cikin daula, sannan kuma bana tsufa, gashi kuma har yanzu tsawon rai nake ƙarawa. Domin kuwa boka ya ce yanayin yadda nake kashe ku to shine yanayin yadda zan koma saurayi, sannan kuma in ƙara arziki tare da tsawon rai. To a halin yanzu layi ya zo kanki, domin yanzun nan zan kira aljani mu yanka ki kamar yadda muka saba yi wa sauran matan.
Da ƙarfi ta fara ihu da salati har sai da Alhaji Sale ya faɗa waɗansu kalmomin tsafi. Yana gama faɗa sai ga aljanin nan ya fito. Da ƙarfi aljanin nan ya matso kusa da ita a domin ya anshe ta sannan ya zuƙe jinin nata. Sai ya ji an yi jifa da shi kamar a mafarki. A fusace aljanin nan ya kuma nufo ta. Amma kamun ya kuma ƙarasowa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya Allah ka taimake ni, ka ƙwace ni a hannun waɗannan azzaluman bayin naka. Fa'iza ta ce, sai aljanin ya sake ji kamar an riƙe shi, haka dai suka yi ta shan wahala amma dai sun kasa shanye mata jini. Har sai da suka ga abin ya fi ƙarfinsu, domin shi ma alhajin jiya ya an yi watsi da shi a ƙasa. Ko da Fa'iza ta ga wannan al'amarin sai ta nufi hanyar ƙofar ɗaki a guje da nufin ta fita. Alhaji Sale hankalin shi a tashe ya bi ta, amma kafin ya ƙarasa kama ta sai aljanin nan ya riƙo shi sannan ya ce,
Ka jawo min asara, ba sai da muka umarce ka da kar ka sake ka kawo mana irin waɗannan masu kiran Allahn ba? To ni dai a halin yanzu a yunwace nake kuma ba ka da abin da za ka iya bani, a saboda haka to kai zan cinye.
Ba tare da ɓata lokaci ba sai aljanin nan ya shanye jinin Alhaji Sale sannan ya wurgar da shi a ƙasa matacce. Bayan Fa'iza ta koma gida sai ta ba wa 'yan garin labarin abin da ya faru. Ko da 'yan ƙauyen suka ji haka sai suka yi gangami domin su je gidansa. Amma ko da suka je gidan nasa sai suka ga Alhaji Salen a kwance a ƙasa ya mutu. 'Yan uwan waɗancan da ya aura suka yi akan a bar musu shi domin su ƙona gawarsa. Amma aka ƙi barinsu, aka ce su bar shi a cikin gidan. Ai kuwa kowa ya yadda da wannan shawarar. Saboda dattijan garin ma sun ƙara da cewar idan dai har muka yadda muka taɓa koda gawar shi ne, idan dai har muka yadda muka taɓa koda gawar shi ne, to lallai kar ku ji da wai hakan zai iya jawo mana la'ana a cikin wannan garin. Bayan duk kowa ya fita daga gidan, kamar an ce su juya, sai suka ga gidan yana nutsewa a ƙasa. Mutane suka yi ta Allah wadai da halin wannan mutumin. Ita kuma Fa'iza ta daina wulaƙanta samari, sannan ta cire dogon burin da ta ɗaukan mawa kanta da girman kai. To, wa ma za ta yi mawa, domin 'yan ƙauyen ma a yanzu babu wanda yake burin aurenta, saboda kar mutum ya aure ta wani abu ya je ya faru da shi. Bayan wani lokaci sai waɗansu fatake suka zo wucewa ta wannan ƙauyen. A lokacin kuma Fa'iza tana bakin rafi tana wanki, ita kaɗai ce domin ma har ƙawayenta sun guje ta. Sai ɗaya daga cikin fataken nan ya hango ta yayin da suke ƙarasowa kusa da rafin domin su sha ruwa da su da dabbobinsu. Ko da suka ƙaraso sai suka ido huɗu da junansu. Ko da wannan lamarin ya wakana sai kowa ya ji cewar yana ƙaunar ɗan uwansa kuma a cikin kowane irin hali ne zai aure shi. Haka dai suka fara soyayya, domin shi kam ya ce ma 'yan uwan shi su yi gaba, shi kam yana nan har sai sun fahimci juna sannan sun yi aure. Bayan wani lokaci suka yi aure da wannan mutumin, duk da gulmace-gulmacen da aka yi ta kawo mai akan aurenta da halinta na baya, amma shi bai ɗauka ba, ya ce wannan halinta ne na baya, a yanzu tunda ta canja shi ba shi da damuwa da wannan. Kuma haka suka ci gaba da rayuwarsu cikin farin ciki da annashuwa. To masu sauraron mu, a nan ne muka zo ƙarshen wannan labarin. Idan dai har labarin nan ya burge ku, don Allah kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like, share tare da comment. Na gode. Sannan duk mai so a cikin labari na gaba a saka sunan shi ya saka min a comment. Duk mai so a cikin labari na gaba a sa sunan shi ya saka min a comment section. Na gode.